Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Tuni Sana ta koma makaranta ta ci gaba da attending lectures. Don ita yanzu ta fi son zaman makaranta fiye da gidan. Don ma yanzu ta fara sabawa. Yau ba su gama lectures ba sai magariba. Suna fitowa ana kiran sallar magariba, ga hadari ya haɗo sosai, garin ya yi baƙiƙirin saboda hadarin da ya haɗo. A matuƙar gajiya ta nufi gate, tana tafiya tana harɗewa kamar za ta faɗi saboda tsananin gajiya. Ga baƙar yunwa da ta addabe ta. Motarsa ce ta tsaya a gabanta ba tare da ya kalle ta ba ko ya yi mata magana, ya yi parking. Idan ta yi rolling, kana ta zagaya ta buɗe gaban motar a hankali ta shiga ba tare da sun yi wa juna magana ba. Ya ja motar ya yi waje. Yayyafi aka fara yi mai ɗan ƙarfi. Hannunsa riƙe da drinks yana sha. Mika mata lemon yayi ba tare ya kalle ta ba, ya ce, "Sha a taƙaice." Kallonsa ta yi, kana ta kalli sauran lemon da yake sha wanda ya miƙo mata. Ta ce, "Me?" "Sha," ya kuma faɗa mata. Still bai kalli inda take ba. Kallonsa ta yi cike da mamaki, kana ta ce, "Wai me zan sha ne?" Kallonta ya yi, kana ya kalli lemon ba tare da ya yi magana ba. "Na ƙoshi." Bai kalle ta ba, bai kuma janye hannunsa daga miƙa mata sauran lemon ba. Idanta ta juya, kana ta sa hannu ta karɓi robar lemon. Bakinta ta kai ta kurɓa, ta ga har lokacin bai janye hannunsa ba. Kallonsa ta yi ta ce, "Me kuma?" "Ba ni," ya faɗa a taƙaice. "Ikon Allah," ta faɗa, kana ta miƙa masa lemon. Bakinsa ta ga ya mayar, ya ci gaba da sha cikin nutsuwa kamar ba shi ya yi ba. Ruwa aka kece da shi mai ƙarfi kamar da bakin ƙwarya har da ƙanƙara. Da gudu yake jan motar, yana gab da wuce danja, danjar ta tsai da su. Gudun kar ya taka doka ya sa shi saurin taka birki da ƙarfi. Sosai Sana ta ji tsoro, ta yi saurin faɗawa jikinsa, haɗi da rirriƙe shi. Lemon hannunsa ya kuɓuce ya zube mata a jiki. Ya ɓata masa gaba ɗaya jikinsa, gashi farin yadi ne a jikin nasa. Jikinsa ya bi da kallo, ya ga gaba ɗaya ya ɓaci, ɗan tsaki ya ja wanda ya sa Sana ɗagowa daga jikin nasa, amma still bata sake shi ba. Inda ta riƙe shi ya bi da kallo, ita ma wajen ta kalla, da sauri ta sake shi haɗi da komawa mazauninta. Kanta ƙas ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Bai amsa mata ba, ya karya kan motarsa ya nufi gidansa. Katafaren gidansa da ke Lamiɗo Crescent ya nufa. Gani ta yi gate ɗin ya buɗe kansa da kansa bayan ya daddanna wasu lambobi a motarsa. Tun daga waje ta ga sojoji na kai kawo a ƙofar gidan. Take tsoro ya kama ta, ya yi masifar cika mata ciki. A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi da niyyar tambayarsa ina ne nan. Ta ga ya haɗe ransa sosai kamar bai taɓa yin dariya ba. Ganin ba fuska ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa, jikinta na kyarma. Sosai ake yin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Parking ya yi a harabar gidan wanda ke ɗauke da motoci kusan 15, kowace mota private number ce a jikinta, an rubuta Molis. A hankali ya zuro ƙafarsa ƙasa, ya fito gaba ɗayansa. Sojojin da ke harabar gidan suka nufo shi, jikinsa na rawa. Dakatar da su yayi ta hanyar ɗaga musu hannu. Zaman da ta gyara a cikin motar da niyyar ci gaba da zama, tunowa da gargaɗin da ya yi mata akan duk sanda ta ga ya fita ita ma ta bi bayansa. Hakan ya sa ta saurin fita ta bi bayansa. Sana na fitowa daga mota, ƙarfin ruwan saman da ake yi ya ƙaru kamar me. Ta shiga inda ta ga ya shiga. Samuel na shiga cikin gidan ya cire kayan jikinsa tun a falo ya shiga ban ɗaki. A hankali da ta shigo tana sanda kamar ɓarauniya. Girma da haɗuwar falon sun yi masifar bata mamaki. Yadda ka san irin gidajen nan na Turawa ko manyan masu kuɗin Indiyawa. Duk wani abu na jin daɗi da more duniya akwai shi a falon. Sofa ma set uku ne a falon, ga wani irin gado daga gefe a cikin falon wanda bata taɓa ganin irinsa ba a rayuwarta. Duk da kallo ɗaya zaka yi wa gidan nan, amma zaka san komai daga ƙasar waje aka kawo shi. Gidan a gyare yake tsaf da shi kamar a Turai, ƙamshi ne kawai ke tashi. A hankali wayarsa da ke cikin aljihun rigarsa ta soma ringing. Kasancewar ya san babu kowa a gidan, shi kaɗai ne, kuma ya san ya barta a mota. Jin wayarsa na ƙara ya sa shi fitowa, daga shi sai ɗaurar towel a ƙugunsa. Turus ya yi ganin ta zaune a falon. A hankali ya juya yana ƙoƙarin komawa bedroom da sauri. Jin taku ya sa ta ɗagowa a hankali. Ganin yadda yake ya sa ta saurin mayar da kanta ƙasa ta sunkuyar. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa da kyarma. Wani irin gigitacciyar tsawa aka yi da ƙarfi gami da walƙiya mai hasken gaske. Kana ruwan ya yi wani irin kecewa kamar da bakin ƙwarya ya ɓalle. Cikin tsananin firgici da kiɗima ta miƙe ta nufe shi, jikinta na tsuma ta faɗa jikinsa ta da rirriƙe shi gamgam.
Fatar jikinsa na haɗuwa da tata ya ji wani irin abu wanda bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Tsigar jikinsa ta tashi haɗi da yinyar gaba ɗaya ƙofofin gashin jikinsa suka rinƙa buɗewa, suna shigar mai da wani baƙon yanayi. Sandarewa a wajen yayi ba tare da ya iya yin koda ƙwaƙƙwaran motsi ba. Gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki kyarma, jin ƙafafunsa na rawa ba za su iya ɗaukar nauyin jikinsa da nata ba, ya sa shi tattaro sauran ƙarfinsa ya fara motsawa. A hankali ya zagayo da ita gabansa saboda ta baya ta rungume shi. Ido ya ƙwara mata ya ga gaba ɗaya a mugun tsorace take, sai kyarma take yi tana rufe idanuwanta gamgam, sai ƙara ƙunƙame shi take yi. A hankali ya ja hannunta ya nufi kan sofa da ita, tafiya yake kamar yau yake koyon takawa da ƙafafuwansa. Cikin kasala ya zame bisa sofar, zama yayi ya jingina da kujerar, kana ya zaunar da ita a saman cinyarsa, haɗi da rungume ta tsamtsam a jikinsa kamar wani zai ƙwace ta. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci a haka, babu abin da yake yi sai sauke nan nauyar ajiyar zuciya, tare da shakar ƙamshin furannin da ke zagaye da gidan. Kana ya ɗago kanta da ke saman ƙirjinsa, ya kalle ta da jajayen idanuwansa, har a lokacin a tsorace take, jikinta sai rawa yake yi. Ta tsuke ɗan bakinta ta cinno shi sama, yayin da labbanta suka yi jazir. Limshe idanuwansa ya yi sai kuma ya sake buɗewa da sauri, ya zuba su akan kyakkyawar fuskarta, cikin rashin sani da wani irin fusga da shauƙi ke yi masa. Ya yi ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin kai bakinsa nata. Ita kuwa idonta na rufe don tsananin bugawa da ƙirjinta yake yi. Wani irin kasala ya rufe ta, ya hana ta ƙoƙarin hana shi abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Ta rasa me yasa ba ta iya dakatar da shi daga taɓa mata jikinta da yake yi. Ta rasa dalilin da yasa ba ta ƙwace kanta ko yi masa gardama a duk lokacin da yake mata makamancin irin waɗannan abubuwan. Ta sha zama ta yi tunanin me yasa, danganta abin ta yi da ruɗin shaiɗan. Kamar yadda Annabi ya ce, matuƙar namijin da ba muharramai ba suka keɓe, to cikon na ukunsu shaiɗan ne, don haka take jin wannan huɗubar ta shaiɗan ne. Tana son ture shi amma ta gaza, ko yanayin yadda yake komawa ne a duk lokacin da yake cikin yanayi irin haka shi yasa yake fin ƙarfinta, don gaba ɗaya yake juyewa kamar ba Samolin da ta sani ba. Shi kuwa a cikin zuciyarsa fargaba yake ji da tsananin kunyar mahaliccinsa da tsoron laifin da yake shirin aikatawa, amma ya kasa tsaida hannuwansa. Muryarsa na rawa yake ce mata matsa, tashi a jikina. Ya ƙara she maganar cikin fusgo numfashi tare da ƙara matso ta jikinsa. Ikon Allah sai kallo. Yana ta tashi a jikinsa yana kuma ƙara matse ta. Cikin ƙarfi da ficewar numfashi ya sake cewa tashi, ya faɗa a taƙaice. Babu musu saboda a tsorace take da shi. Don haka ta shiga yunƙurin ƙwace kanta daga matsar da ya yi mata. Kici-kici take yi don ƙwace kanta, amma sai ya ƙara riƙo ɗaya hannunta ya sanya a cikin sumar kansa. Kana cikin muryar rauni ya ce ki tashi, ya faɗa kamar mai koyon magana. Nan ma Sana ta fara yin yadda ya ce. Har ta miƙe tsaye ya kuma janyo ta jikinsa yana kuma yin Allah wadaran abin da yake yi a cikin zuciyarsa. Manne ta ya ƙara yi da jikinsa. Take jikinsa duka ya ɗauki rawa da kyarma. Daga ita har shi tsuma suke yi kamar mazari. Ci gaba da abin da zuciyarsa ke raya masa yake yi. Ga kuma gabansa da ke muguwar faɗuwa da ƙarfi, yana mai zub da ƙwallar baƙin ciki, yana tuna ayoyin da ke hani da kusantar zina. Hawaye yake zubdawa sosai daga idonsa, yana tunano ayoyin farko-farkon suratul Nur, amma duk da haka ya gaza control ɗin kansa. Falon yayi tsit, baka jin komai sai ƙarar ruwan sama. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara ta cika falon gaba ɗaya. Jin ƙarar wayar ya dawo da Sana cikin hayyacinta. Da sauri ta yunkura ta fara ƙoƙarin tashi. Da ƙarfi Samoli ya mayar da ita saboda har lokacin ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kuka ta sanya masa tare da faɗin don girman Allah ka yi haƙuri, don Allah a'a, ta faɗa cikin muryar kuka. Sake ni, ya faɗa kamar mai koyon magana, muryarsa can ƙasan maƙoshinsa. Kana ya ci gaba da abin da yake yi. Ido Sana ta buɗe ta bi shi da kallo, abin da bai taɓa gani a rayuwarta ba kenan. Wani gigitaccen kuka ta saki wanda ya dawo da Samoli duniyarsa ta ainihi, da sauri ya ɗaga ta haɗi da hantsilawa baya a gigice. A kiɗime ya dafe kansa yana bin su da kallo baki ɗaya. Idonsa ya rintse da ƙarfi yana furta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jikinsa ya kuma kalla ya ga a yanda yake. Ya sa hannu ya dafe kansa da tsananin ƙarfi yana mamakin kansa da abubuwan da yake aikatawa a cikin kwanakin nan. Ya rasa me yasa da ya ganta ko ya keɓe da ita yake kasa kontrolin kansa. Cikin tsananin da na sanin abin da ya aikata ya miƙe da sauri ya ɗauki tawul ɗinsa ya ɗaura, kana cikin sauri ya maimaita addu'o'i ya shiga banɗaki ya sakarwa kansa ruwa tare da rintse idanuwansa yana mai zub da zazzafan hawaye da jin kunyar kansa da mahaliccinsa. Bedroom ɗin ya sake fitowa a kunyace. Ko da ya fito ganin ta Yadda ya barta a durƙushe tana faman kuka kamar ranta zai fita. Ido ya kawar tare da tsuke fuskarsa tare da neman tsari daga sharrin shaiɗan ya ce, "Ke, wai a nan zaki kwana ne?" Kallonsa kawai ta yi tana ci gaba da kukanta. "Tashi na mai da ke gida," ya faɗa muryarsa na rawa kamar kuka zai ƙwace masa. Bata ko kalli inda yake ba, ta ci gaba da kukanta. Murya can ƙasa cike da nadama ya ce, "Ki yi haƙuri." Jajayen idanuwan da ta ɗaga ta kalle shi cike da hawaye ta ce, "Haƙuri." Kansa ya kawar gefe cikin tsananin jin haushin kansa da nadama, kana ya ce, "Wallahi ni ma ban san yadda aka yi hakan ya faru ba. Na rantse da girman Allah ba halina ba ne." Bata yi masa magana ba, ta miƙe dan gani take yi so yake ya raina mata hankali. Ta yi hanyar fita bata ko kalli inda yake ba. Ganin ƙofar akwai password yasa ta tsayawa cak ba tare ta juya ko ta yi masa magana ba. Miƙewa yayi ya nufi inda take, ganin ya nufo ta gadan-gadan yasa ta matsawa haɗi da kau da kanta gefe. Bai yi magana ba, tissue ya ɗauka a gefe ya miƙa mata ba tare da ya ce mata komai ba. Kanta ta kuma kawarwa gefe. Fuska ya tsuke tare da kafaɗarsa alamun kyaji da shi. Kana ya taɓe bakinsa ya zauna a kan sofa haɗi da ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya ce, "Anyway, ni ba za ki kwanar min a gida ba." Kallonsa ta yi ta ga kwata-kwata babu abin da ya dame shi, sai ma yanda yake wani reacting kamar ita ce mai laifi. Cikin rawar murya ta ce, "Amma dai ka san kallo da zargin da ake yi mana ko? Ko so kake mu tabbatar da mummunan zato da zargin da ake yi mana? So kake yi na zama karuwa, fasika, mazinaciyar da ya ambace ni da su, ko kuwa so kake yi ma zama mazinatan gaske?" Take launin idonsa ya canja ya dawo asalinsa Aryan Molly. Fuskarsa ta yi jajar yadda ka san an watsa masa wuta. Idonsa ya rintse ba tare da ya yi magana ba. "Dan Allah ka tashi mu tafi, ko ka buɗe min ƙofar ni na tafi. Kaga dare yayi har an yi sallar isha'i." Idonsa ya buɗe da suka koma jajaye ya zuba mata su ba tare da ya motsa daga inda yake zaune ba. Kallonsa ya mayar ga tissue ɗin, ya yi alama da idonsa da ta ɗauka ta goge fuskarta. Sanin matuƙar ba ta ɗauka ta yi abin da ya ce ba, sai dai su yi ta zama a nan. Hakan ya sa ta ɗaukar tissue ɗin ta goge fuskarta. Bai yi mata magana ba, ya miƙe ya buɗe ƙofar. Da sauri ta fita kamar ana hankaɗa ta. Bayan ta ya bi da kallo, ya yi wani irin ajiyar numfashi haɗi da girgiza kansa, kana ya bi bayanta. Ƙofar gidansu ya yi parking ba tare da ya buɗe ƙofar motar ba. Ƙoƙarin buɗe motar ta shiga yi, ta ji ta a kulle. Kallonsa ta yi tare da zuba masa ido ba tare ta ce komai ba. Kansa ya kauda gefe yana kallon waje. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri." Ya yi maganar kamar ba shi ya faɗa ba. Kallonsa ta yi cikin mamaki kana ta ce, "Akan me?" "Ki yi haƙuri kawai," ya kuma faɗa yana kallon waje. Murmushin yaƙe ta yi don ta san idan ta tsaya za su iya kwana a nan. Ta ce, "Babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Bai yi magana ba ya yi unlocking ƙofar. Fita ta yi da sauri tana mamakin yau Samoli da kansa ya bata haƙuri. Kallonta ya yi ya ga yadda take sauri, kana ya ja motar ya bar wajen. Duk duniya a yanzu babu abin da ya damu Kulut kamar kewar Sanarta. Wayarta da ke gefe ta ɗauka ta yi dialing number Sana. Wayar na fara ringing Sana ta ɗaga tana dariya ta ce, "Kaga amaryar Hanash." Kulut ta turo baki kamar Sana tana kallonta ta ce, "Mai Sana, Allah na yi fushi." Sana ta zaro ido ta ce, "Me kuma na yi miki?" Kulut ta ce, "Oho, ban sani ba. Please mana, amma yau fa sati 2 nake da shi a gidan nan baki zo ba." Sana ta yi dariya ta ce, "Ai barin ki ne ki ci amarci." Ta ce, "Amarcin banza, ni dai yaushe zaki zo? To ki bari sai weekend sai na zo na yi ni ko? A'a, ni dai gaskiya ki zo yau. Yau yamma ta haifa, ki bari dan Allah sai gobe. Are you sure zaki zo goben?" Sana ta ce, "Insha Allah." Hira suka yi sosai kana suka yi sallama. Washe gari ta shirya ta nufi gidan Kulut. Tana shiga harabar gidan ta ga Hanash yana ƙoƙarin shiga mota. Yana ganin ta ya fasa shiga ya tsaya haɗi da harɗe hannuwansa a ƙirji ya kafe ta da idanuwansa. Nufarsa ta yi tana dariya kamar wani abu bai faru ba. Cikin fara'a ta ce, "Ango, ke uban me ya kawo ki gidana?" Shiru ta yi bata yi masa magana ba. Ya ce, "Koko gidan na ubanki ne?" Still shiru ta yi ya kuma cewa, "Kina da gado a cikin gidan ne?" Ido kawai Sana ta zuba masa ba tare ta ce masa ƙala ba. Ya ce, "Ni gidana ba na 'yan iska da karuwai ba ne, don haka kar ki kuma zuwar min gidana. Idan ba haka ba wallahi duk abin da na yi miki ke ce kika janyo." Ba musu Sana ta juya ta fita, zuciyarta ta yi mata ƙuna kamar za ta fashe. Sai da Sana ta koma gida kana ta kira Kulut. Ta yi mata ƙaryar suna da test, ta yi haƙuri zuwa next week za ta zo. Yau kimanin wata 1 da sati 2 da zuwan Sana gidan Samoli.
Har wannan zuwan ya zama sanadin faruwar abubuwa da dama. Tun daga wannan ranar har yau Samoli azumi yake yi da istighfari da neman yardar Ubangiji. Yayi niyyar ba zai bar yin azumin nan ba har sai ya ji a jikinsa Ubangiji ya yafe masa. Ya kuma ƙara dagewa da azumin da addu'o'i akan Allah ya sassauta masa wannan abin da yake yawan ji matuƙar yana tare da Sana. Samoli bawan Allah ne tsarkakakke, bai taba kusantar kansa da zina ba ko sau ɗaya a rayuwarsa, duk da zama cikin turawa da yayi. Shi yasa yanzu da haka yake faruwa da shi yake matuƙar jin kunyar kansa da tsoron abin da yake aikatawa. Shi yasa kullum yake azumi, sai ranar Juma'a Juma'a yake hutawa. Kulud na kicin tare da Hanash tana girki, yana taya ta aikin, ya matsa jikinta ya rungume ta ta baya ya ce, "Allah ya sa nan da wata 8 na samu bebi." Ido ta zaro ta ce, "Wata 8 kuma?" Ya ce, "Eh mana, ai na san kila yanzu an samu rabo." Dariya ta ce, "Da wuri haka? To me za a jira?" Ta ce, "Wai me yasa kai kullum baka da wata magana sai haihuwa da yara ne?" Kansa ya ɗora bisa kafaɗarta ya ce, "Wallahi Kulud, ba ni da burin da ya wuce na ga yarana a duniya. Ina mugun son yara da yawa. Kin ga Jadda ma kullum ba ta da wata magana sai ta samun yara. Kullum tambayar ta matar na da ciki." Murmushi ta yi kana ta ce, "Allah ya ba mu masu albarka." Ya amsa da amin. Girkinta ta gama ta zuba a food flask. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "To ga na mai Papu." Dariya yayi ya ce, "Shi yasa kullum ba shi da wata magana sai taki." Dariya ta yi ta ce, "Ai haka ake so." Shi kuma ya ce, "To mu gama cin abincin sai mu je mu kai masa ko?" Cikin zumuɗi ta ce, "Da ni zaka je?" Ya ce eh, yana fita da abincin. Sai da suka gama kintsawa kana suka yi gidan Mimi. Part ɗin Jadda suka fara shiga saboda kar ta yi musu ƙorafi. Zaune suka iske ta a falo, tana ganin ta miƙe idan tana kan cikin Kulud. Ta yi murmushi ta ce, "Mai ciki da kanki, maimakon ki yi mana waya mu mu zo?" Dariya Kulud ta yi tana sinne kanta. Jadda ta yi murmushi ta ce, "Kin ganni nan har na fara siyan kayan haihuwa." Ta faɗa tana jawo wata leda. Buɗe ledar ta yi ta shiga ciro kayan jarirai kala-kala. Hana shayi dariya ya ce, "Kai Jadda, wannan ai har kin fi mu zumo ɗin haihuwar." Tana dariya ta ce, "Ai dole, ɗan Hanash guda, ai duk ranar da aka haifi yaron nan zai ga gata sosai. Ji nake yi kamar na jawo watannin haihuwar." Murmushi suka yi kana suka yi mata sallama. Suka shiga part ɗin Mimi. Babu kowa a falon, don haka Hanash ya yi sallama da ƙarfi. Papu ya fito daga ɗakin motsa jiki yana murmushi cike da so da jin daɗin ganin su. Don har ga Allah Papu yana mugun son Kulud, yana jin ta har cikin ransa, yana jin babu abin da ba zai iya yi mata ba. Kullum cikin tambayar ta abin da take so yake yi, amma amsar ɗaya ce, babu. Har jiran ranar da za ta nemi wani abu daga gare shi yake yi. Har ƙasa suka durƙusa dukkaninsu suka gaida shi, ya amsa cikin fara'a. Hanash ya ce, "Mimi fa?" Papu ya ce, "Sun tafi kasuwa da su wajina." Hanash ya ce, "Dama 'yar gaban goshinka ce ta yi maka girki." Ya yi murmushi ya ce, "Masha Allah, a zubo min na ci." Kulut ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauko plate da serving spoon ta zuba masa sakwara da miyar agushi wacce ta ji haɗi sosai. Papu ya ce, "Kai, masha Allah, gaskiya na gode sosai." Zakewa ya yi sosai ya ci abincin nan sosai ya ƙoshi. Ganin har yamma su Mimi ba su dawo ba ya sa sa Hanash suka tafi. Su Kulut na tafiya kiran Sana ya shigo, da sauri ta yi picking amma bata yi mata magana ba. Sana ta ce, "Hello my Ulud." Kulut ta yi banza da ita. Sana ta ce, "Ki yi haƙuri idan laifi na yi." Still Kulut ba ta yi mata magana ba. Sana ta ce, "Ki yi magana mana." Fashewa da kuka Kulut ta yi wanda ya sa Hanash saurin yin parking. Ya ce, "Lafiya kuwa?" Bata kalle shi ba ta ce, "Haba mai Sana, a ce har na shiga wata na biyu amma baki zo kin ganni ba." Dan tsaki Hanash ya ja jin dalilin kukanta kana ya ja motar. Sana ta ce, "Ki yi haƙuri. Gobe zan zo na yi nar miki, kin ji mai Ulut?" Cikin murna ta ce, "Allah da gaske goben zaki zo?" Sana ta ce, "Allah na yi miki alƙawarin zan zo na yi ne." Cikin zumuɗi Kulut ta ce, "Me zan dafa miki?" Sana ta ce, "No, kar ki bawa kanki wahala, ki bari idan na zo sai mu girka tare." Ta ce, "To babu damuwa." Har suka isa gida Sana da Kulut suna waya. Washe gari da wuri Sana ta shirya, direba ne ya kai ta a ƙofar gidan ta sauka ta shiga cikin gidan. A tsaye ta gan shi sanye da jallabiya, daga gani ya san da zuwan nata ita yake jira. Sanda zuwa mai ya uwar naci da jaraba, an kore ki an kore ki, amma dan tsabar jaraba da naci kin dage sai kin zo. Wannan wani irin naci ne da jaraba? Bata kula shi ba, ta raba ta gefensa za ta wuce. Da ƙarfi Hanash ya sa hannu ya fasgota ya dawo da ita baya. Kana ya ce, "Ke ni sa'an ubanki ne? Ina yi miki magana zaki wuce ni, ko gidan da kike ƙoƙarin shiga na uwarki ne?" Idanuwan Sana ne suka yi jajar saboda tsabar ruwan bala'i, amma babu damar yin magana, ga abun gudu sai dai babu gurin zuwa. A cikin ƙwayar idanta ya hango tsantsar ɓacin rai da ruwan masifar da ke cinta. Murmushi yayi ya ce, "Oh, Na manta da tantiriya fitsararriyar mara kunya nake magana. Idan ta rintse a hankali sannan ta buɗe haɗi da haɗiye abin da take ji. Ta zagaye shi za ta wuce, da ƙarfi ya kuma jawo ta haɗi da kifa mata gigitaccen mari. Kana ya hankaɗa ta baya ta faɗa a ƙasa. Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Wallahi kika kuma ƙoƙarin shiga cikin gidan nan sai na yi miki jahilin bugu don ubanki. Shegiya kamar gidan ubanta ko kuma da gadonta a cikin gidan." Still bata yi masa magana ba, ta miƙe ta kakkaɓe jikinta, ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ka ci darajar masu daraja. Ka je ka ci albarkacin alƙawarin da na yi wa Kulud, kuma duk ɗan halak cikakken mutum baya karya alƙawari." Ƙara ɗauke ta yayi da mari sai ta kifa saboda ƙarfin marin, kana ya ce, "Lallai iskancinki da rashin kunyar ki sun riƙa, in ban da haka ki zo har cikin gidana ki nemi gaya min magana, to bari ki ji, matuƙar san da kike yi wa Kulud gaskiya ne, matuƙar kina son farin ciki da walwalarta su ɗore, to ki nesa da ita da gidanta." Za ta yi magana ya sa hannu ya riƙo hannunta ya soma janta da ƙarfi har tana faɗuwa yana fasgota, sai da ya kai ta har waje. Kana ya ce wa mai gadi, "Duk ranar da ka ƙara barin wannan ta shigo to a bakin aikinka." Ita ko Kulut tana falo zaune tana zaman jiran Sana, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. A hankali ta miƙe ta shiga bedroom wajen Hanash, ganin baya nan yasa ta leƙa ban ɗaki, nan ma baya nan. A hankali ta juya za ta fito, karab idanta ya sauka akan Hanash da ke tsaye a bakin gate yana zazzaga ruwan bala'i. Kamar mutum ta hango a durƙushe a gabansa, a hankali ta ƙara leƙawa don ta ga wanda ke durƙushen, amma bata gani ba, bata wani damu da ta gani ɗin ba, don haka ta yi komawar ta falo ta zauna. Ɗan tsaki ta ja da kallon agogo, a hankali ta ce, "Ko dai mai Sana ba za ta zo ba?" Ta tambayi kanta. Baki ta taɓe kana ta ce, "Hanash ko shi da waye oho yake ta bambamin bala'i." Gabanta ne yayi muguwar faɗuwa, tunowa da ta yi da Sana, da sauri ta miƙe ta koma bedroom ɗinsa ta kuma leƙawa ta window. Ganin still bata ga wanda yake durƙushen ba, ya sa ta juyawa ta fita da gudu ta nufi harabar gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade